Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a cikin shirinmu na Mai Tambaya Baya Ɓata, wanda bisa al'adan shirin yake amsa tambayoyin ku masu saurare da kuka turo mana, inda Imam Sheikh Nazib Alkarmawi yake amsa tambayoyin ku masu saurare. Wannan mai tambayan yana tambaya ne a game da azumin watan Ramadan na shekara 2 da bai samu yayi ba sakamakon laluran ulcer, sannan ga kuma shekara na uku ya shigo ciki. Shi menene ya kamata ya yi?
To, alhamdulillah. Bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To, alhamdulillah, wanda lalura ta ulcer ta hana shi ya yi azumi har shekara 1 bai baya biyu bai ba, ga na uku ya zo kuma ba ya da halin da zai yi azumi, to hukuncinsa shine ciyarwa. Saboda dama ya yi himmantu, ba don ya samu sakaci ba, kamata ya tun da ya ga ba zai iya azumi ba tun farko kawai ya ciyarwa yadda yake zama zai wakilci azumin. Domin Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba wahala ba damuwa.
Sai wannan mai tambaya na gaba yana tambaya ne a game da sallar magariba.
Na'am.
Ya rasa raka'a biyu na sallar magariba. Yaya zai yi wajen ramata? Shin biyun zai yi ne ya yi sallama ko ya zai?
Wanda ya rasa raka'a biyu ta sallar magariba ya zama masbuki ya samu raka'a ɗaya, to sai ya rama raka'a ɗaya ya kuma yi karatu a fili a raka'a ta ɗaya, sannan ya zauna ya cika biyu, sai kuma ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ya yi karatu a ɓoye. Wannan shine abin da zai yi.
Na'am. Wannan mai tambaya na gaba yana tambaya ne a game da hukuncin neman taimako ko cigiya a cikin masallaci.
Wannan hukunci na neman taimako ko kuma cigiya a masallaci, gaskiya wannan abu ne da bai halatta ba. Musamman ma rashin ƙarfin halacci, ƙarfin ma hani shine cigiya. Kuma taimakon ma in aka yi ƙiyasi da hadisin da ya faru akan wanda ya tashi yana neman cigiyar yayar da abinsa a masallaci, ya tashi yana cigiya ko an gani an ga abinsa kaza a gaban manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada Allah ya sa ka gani. Mai cigiya kuma bai ga abin ba saboda da'awatun nabi. So to kiyasi da kuma wato istinbadi akan wannan hukuncin sai a ga kawai bai halatta ba. Dan kalmar da annabi ya yi kamar akwai kamshin hani a ciki. Yawwa, to saboda haka in aka kuma aka ɗora aka sa hukuncin neman taimako, duk dai ba abin da ya zama la haula wala quwwata na lalura ba, da lalura tubihul mahzurat, to shi ma bai halatta ba. Kuma da yawa zaka ga masu neman taimakon nan a masallaci, zaka ga dai jiya yau inda mutum zai zo masallaci ya nemi taimako, a yi masa taimakon da masallacin a bashi, abin bai da albarka kuma ba zai samu albarkarsa ba. Za ka ga da za a kuma yi masa gobe ma yana so. Saboda haka babu girmamawa ga addinin musulunci. Annabi ya wasafa mana dan abin da aka yi masallaci domin sa. Ba a yi masallaci don cigiya ko talla ko kuma neman taimako ba, a'a. In har mutum yana da uzurin neman taimako ya zama la haula wala quwwata, sai ya yi bara yana cikin matsi zai nemi taimakon yan uwansa musulmi, to kamata iya fita daga wajen masallaci. Idan yan uwa sun fito in ya so sai ya nemi taimakon. Amma babu ladabi, babu halacci kan cewa ai a cikin masallaci.
Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne kafin liman ya fara kuɗuba da kuma bayan ya fara kuɗuba.
Halacci kafin liman ya fara huɗuba, liman bai zo ba kenan. To kaga idan kafin liman ya fara huɗuba mutum ya zo masallaci zai iya nafila. Amma yayin da liman ya fara huɗuba, yayin da liman ya fara huɗuba bai halatta ba ga mutum ya yi nafila. Idan ko mutum, wannan shine zance mafi inganci, ko da yake akwai saɓanin wasu daga cikin masu cewar ya halatta a yi saboda wasu abubuwa da suke hangen dalilan da ba a fahimci dalilan ba ko ba a fahimci me ya janyo ɗin ba. Har ana kawo wannan hadisin da manzo Allah ya ce da wani sahabi da ya shigo masallaci ina huɗuba, annabi ya magana ya ce tashi ya huɗuba. To hususiya ce da hususiya ta haɗu.
Ba limamin da zai magana yana huɗuba sai manzon Allah. Shi kuma wannan sahabin da manzon Allah ya ce ya tashi ya nafilan, kuma ba wanda zai nafilan sai shi, shine Bilal bin Rabah al-Habashi. Wannan magana doguwa ce, amma an duba cikin Alfiyatul Usul, Malam Abdullahi Gwandu ya zo da bayanin sosai da sauran malamai dai babu lokaci, amma dai bai halatta ba. Ya kamata mutum ya tsaya. In har mutum kuma yana ganin dan me za a ce gashi kuma ya in to tunda da saɓani a ciki, an ce ba a yadda a yi ba, wannan kuma shine mafi inganci, ba lokacin nafila ba ne. Abin da ake nema ga mumini yayin da ake wato huɗuba, ya saurari huɗubar, sawa'an yana fahimta ko baya fahimta. Ba a so kai zikiri, ba a so kai karatun Ƙur'ani, ba a yadda kai nafila ba, ba a yadda ko sallama kai ba ko ai maka. Kawai so ake kai shiru, kawai ka ji mai liman yake faɗa. Fahimtar ka da rashin fahimtar ka da abin da liman yake faɗa daidai ne, kawai ba za ka yi komai ba. Wannan shine babban abin da wato yake wajibi ga muminai. Idan wani ya zo ya ce za a yi, an kawo wasu kama-kama da sauransu, to tun da ba dole ba ne a bar shi ma, da ka je kai abin da ba hakan ba ne. Yau bai halatta ba dai a gundarin magana a taƙaice.
Na'am, to masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan mace mai haila.
Na'am.
Dangane da ɗaukan Alkur'ani, ma'ana ko ta yi takara ko abin da ya kamanci wannan. Shin ya halatta ko kuma bai halatta ba? Idan akwai rashin halattansa, akwai Kur'ani da ake sawa a waya. Shi kuma menene halaccinsa da karamcinsa?
To, Ƙur'ani ga mace mai haila bai halatta ta taɓa Alƙur'ani ba. Ƙur'anin da za ta ɗauko ta buɗa ta taɓa da ƙur'anin waya duk ƙur'ani ne, ɗaya ne. In dai za ta buɗo ƙur'ani a waya har ta karanta, to za ta iya ɗauka ta karanta kenan, bai halatta ba. Yawwa, kawai dai abin da aka tabbatar da shi ko mai mutasar ya magana, in ta ji tsoro, mai haila ta ji tsoron daɗewa ba ta karanta ƙur'ani ba, wanda ta haddace zai zube ko zai yi rauni, to ya halatta gare ta ta karanta Alƙur'ani, amma ba da taɓa takardar ba. Yawwa, za ta iya karanta don tsoro, amma da sharaɗi. Amma idan mai haila tana da ƙaƙƙarfar hadda, ba ta jin tsoron ko ta kwana nawa ba ta karanta ba, ba zai zube ba, to an so ta bari. Amma in tana jin tsoro kar haddata ta yi rauni ko ta zube, to ta karanta, amma ba tare da taɓa mushafi ba. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da hukuncin safa.
Na'am.
Shin ya halatta a ɗaura masa duk wani hukunci da yake kan huffi?
Bai halatta ba, safa daban, huffi daban. Masu shafa akan huffi sun yi daidai, sunna annabi ne. Amma shafa akan safa bai halatta ba. Ba za a ɗauki hukuncin huffi a ɗora wa safa ba. Masu yi dai suna yi, amma mu dai ba mu san dalili ba. Ka san ilimi da yawa. Ta iya yiwuwa akwai wata kafa da aka samo wa safa. Amma sharaɗin huffi da sai ya cika sharaɗin nan guda biyar, ai kaga dole za ka ga babu siffar safa a ciki.
Babu shi a cikin safa.
Sharaɗi biyar ne, a hamsatu lilmasihi wa hamsatu lilmamsuhi. Shi mai shafar yana da sharaɗa biyar, sai sun cika a kansu. Shi kuma huffin yana da sharaɗi biyar, sai 10 ta haɗu. Yawwa.
Sannan shafa ya
Sannan shafa, kaga ya zama na sharaɗi biyar na shi huffin ya zama fata. Kuma fatan nan ɗinkakkiya ta zamanto kuma ba wacce za ta yi ai tafiya cikinta. Ba a sa ta ta matse kana takawa ta yage ba. Shine zama yumkinu tatabi'ul mashi fihi, tafiya ma zai iya yiwuwa a cikinsa.
Cikinta, na'am.
Sannan kuma ta rufe muhallin dukkanin da yake na farilla, tun daga tafin ƙafa har ɗan yatsu har zuwa idon sawu, duk sun rufe ciki. Ya zama to kuma ba ta da yaga. Wannan sharaɗi biyar kenan na abin.
Na shi.
To waɗannan sharuɗan ai kaga safa ba Yawwa.
Babu su a cikin safa gaskiya. Babu su a cikin safa.
To wannan shine. Shi kuma mai shafan kowa ya sani, ya zama na farko ya sa ta yana da tsarki. Sannan kuma ya sa ta ba dan baban takama ba. In a tafiya yake, ya zama ba tafiyar da bata halatta ba ce, tafiyar da shari'a ta yadda da ita ne. Sannan ya zama to baligi, masani, mai tamizi da abin, ba wanda bai san me yayi ba. Ya biyar gare shi, wato sharuɗan kenan. Idan ala ayi halin muhimmi dai na Ba akan mai shafa ake ba, akan abin shafawar, sai sharuɗan can biyar sun cika. Idan sharuɗan nan biyar na hufi an gansu a cikin safa, aka ga safa mai fata ce ba yanki ba ne. An gani wanda ko da za a shafa, an ka shafa safa ai ranshin ma zai iya zuwa To shi kuma shafa ake, danshin ba zai zo ba.
Zai iya zuwa ƙafa.
Kuma lokacin da ka sa wato safa, ka yi alwala da danshin ƙafa ka sa safa, to kaga ko da ka yi hakan ba za ka ba dan ba. To shi ko hufi, sanda za ka sa shi kana yin alwala, kana wanke kafa ta dama ka sa, kana wanke ta hagu ka sa da full alwala. To in alwala ka ta warware, to za ka iya yin alwala in ka zo ka shafa shi.
Shafa shi.
Allahu a'lam.
Sai wannan mai tambaya na gaba ya tambaya ne, mutum ne yake da mata sai ya ɓata, ma'ana aka neme shi ba a gan shi ba. Shin akwai wani lokaci ne da shari'a ta ɗauka wanda in ba a gan shi ba akan iya sauwaƙe wa matar?
Eh, akwai lokacin da shari'a ta ɗauka, amma ba gaba ɗaya take ba da shi ba. An ɗauki shari'a za ta zo idan an nemi mutum an rasa, baya nan ba a gan shi ba, za a ba shi, za a ce ta je ta yi haƙuri a ci gaba da neman sa shekara.
Shekara ɗaya.
Ɗaya. In ya kuma cika a kuma ba ta shekara. In ya kuma cika a ta laliban inda dai ake zaton za a same shi. In ya kai shekara 4 ba a gan shi ba, bai fito ba, to sai alƙali su ba da gaiba, shi gaiba ta cika kenan, shi kenan sai ta je kuma sai ta yi aure. Dama ba ta da komai, dan da tanda ya bata da ciki a shekarar na da ya bayyana. Kuma idda dama ana so a samu khulul rahima ne, babu komai. To kawai aure za ta yi shekara 4 ta cika, za a bata, amma da izinin alƙali.
Alƙali.
Kamar kuma da kamar mutum ne a ce kaga wannan a haƙƙin mata ke.
Haƙƙin mata na.
Amma haƙƙin yaya da ubansu ya ɓata ba a gan shi ba, yana da dukiya, za a raba gado ko shi kuma kaga ba shekaru za a bayar ba.
Mai tambaya na gaba yana tambaya menene hukuncin magiya tare da faɗin mutum kaman abu kaza dan Allah dan annabi. Shi menene halaccin shi a shari'a?
Ya halatta a shari'a, ba komai, wannan ai istigasa ne. Malam Faruku, 100,000 dan Allah. 100,000 dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam istigasa ne. Neman taimako ne, ya halatta shar'an.
Sai wannan mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan hukuncin mutumin da ya auri mace tsawon wata 6 ta haihu, shi menene matsayin ɗan a shari'a?
To shi dai watannin da suke iya ba da ɗa shi za a duba. Yawwa, idan mace ta yi wata 9 a gida ta haihu, za a iya samun ɗa ne, za ɗansa ne. Idan mace ta samu ciki ya kai wata 8 ma, duk da yana da wuya a yakan aka samu ɗa ne. Idan mace ta samu ta zo ciki ya wata 7 ta haihu, duka ɗansa ne. Amma idan ya zamanto wata 5 ta haihu ko wata 4 ko wata 6, to ina jin ta zo da ƙumshi. Akwai ƙumshi, za a lalubi mai ɗan, ko kuma ya zama nasa ne ya ƙumsa mata suka shigo gida. Don kaga ba za ka ce ba nasa ba ne. To ta iya yiwuwa nasa ne idan ya ikirari suka tabbatar, ba wannan ta sani sai shi dama. Kaga an yi jogoguwa, an yi abin da ba a yi, aure da wani abu a ciki, to shi aka yi. In ma daga wani ta zo wani waje ta zo da shi, dama wannan auren na banza ne, domin sai dai akan rashin sani.
Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da matafi ranar Juma'a, sai lokacin sallan azahar yayi, ma'ana lokacin sallan Juma'a. Shin sallar ƙasaru ne take kan shi ko kuma sallar Juma'a?
A ƙasaru ce. Ƙasaru zai yi. In kuma ya samu mahallin da duk da Juma'a bata wajaba a kansa ba, sai kuma ya dace zai yi ƙasarun azahar, sai ya ga wani masallaci ana Juma'a. To wannan garaɓasa farala ce ta same shi, sai ya je ya bi Juma'a. Amma in dai yana tafiya ran Juma'a azahar ta zo masa, to shi ƙasaru zai yi, ba zai bar sunnarsa ba.
To masha Allah. Masha Allah.
Alhamdulillah.
To masha Allah, shehu muna godiya. A masu saurare duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma a dakace mu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A huta lafiya.